A ci gaba da ɗaukar matakai domin kyautata da kuma inganta rayuwar al'umma, musamman ma masu ƙaramin ƙarfi da kuma masu lalura ta musamman, shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Koko Besse, Honorable Sirajo Usman, tare da haɗin gwiwar ƙungiyar nan ta Beauty Gate Handicap Center da ke Jos, sun raba kekunan guragu kimanin 75 ga masu lalura ta musamman da ke sassa daban-daban a ƙaramar hukumar mulki ta Koko Besse. Da yake jawabi yayin raba wannan gudunmuwar, shugaban ƙaramar hukumar ya bayyana ƙudurin da yake da shi na ɗaukar matakai daban-daban da za su kyautata da kuma inganta rayuwar mutane masu lalura ta musamman da ke ƙaramar hukumar mulki ta Koko Besse.
Inda ya ja ra'ayina shine diba da irin wasu guragu suna tafiya a ƙasa, kuma wasu suna karatu, wasu suna sana'a, amma kuma muna son su ma su yi feeling cewa we are equals. So inda ba su da ƙafafu, sai mu ba su abin hawa wanda zai sa su ma su san cewa za su yi unhwani da shi su je makaranta ko su yi sana'a.
Kuma kira ga guramun da aka ba su wannan tallafi da su yi amfani da shi ta hanyar da ya kamata domin samun sana'a da za su taimaka ma kansu, ƙananan yara a tura su makaranta, sannan su biɗi sana'a yi maimakon su kama yin bara.
Haka zalika ya jaddada ƙudurin da yake da shi na ci gaba da taimaka al'ummar ƙaramar hukumar baki ɗaya domin marawa ƙoƙarin da gwamna Dr. Nasiru Idris ke yi ta wannan fuska. Da yake nasa jawabin godiya, sarkin guragu na ƙaramar hukumar mulkin ta Koko Besse ya bayyana godiyarsa ga shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Koko Besse, Sirajo Usman, bisa wannan karamcin, tare da bashi tabbacin cewa za a yi cikakken amfani da kekunan bisa makasudin da yasa aka bayar da su.
Wannan taron ba ko an kai mashi ba, ni an kai ba shi, domin jama'a tana an kai ba. Duk wanda an kai ba shi ke wurin ga, to jama'a tana wajen mutum 75, dukkanin musu jama'a tana na birni da ƙauye. Kuma ciyaman duk ƙoƙarin da ake, ciyaman na Koko Besse ya yi muna ƙoƙari, ba taɓa samun ciyaman da ya muna wannan abin ba. To lokacin Attahiru Garba ya taɓa sayo kekuna guda 12 ya ba jama'an mu, to ba taɓa samun wanda ya kuma sayo kekuna ya ba jama'an mu ba sai ga wannan lokacin ya sayo keke 70 da ya hanyar da za a yi ya fafutukar da ya samo su, don mu ba mu san kowa ba, shi mun ka sani, ya kawo mana keke 75, ya ce a ba jama'an mu domin su samu abin zuwa makaranta da zuwa wurin sana'ar su.
Kazalika ya jaddada cikakken goyon bayansu ga tafiyar ta shugaban karamar hukumar da ma ta gwamnatin jiha ƙarƙashin jagorancin Dr. Nasiru Idris. A kazalika ya gargaɗi waɗanda su amfana da wannan karamcin da su yi cikakken amfani da su, kana su guji sayar da su.
Sun ka amfana da abin, na ja musu kunnen cewa mutum shi riƙe keken nan da kyau, domin haka zai ji ne kamar mota. Idan ya tashi zuwa makaranta zai hau hije, domin ana ta so ne da za ka mashin nan ka ba 500, nan ka ba 300. To yanzu Allah ka maka sauƙin da za ka tashi ka hau na ɗaya, za ka yi ka ba shi mai ba komi, za ka je makaranta ko ka je wurin sana'arka.
Na yi murna, na yi farin ciki. Allah ya saka da alheri.
Allah ya saka da alkhairi. Ya biya ku. Allah ya ƙara buɗi.
Muhammad Yazid Umar, Equity TV.